Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كيف حالكم؟
Assalamu alaikum. Muna malam maraba da zuwa wannan shirin namu na bakon ajinmu. Da farko muna son cikakken sunanka da inda aka haife ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni ma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan aji. Sunana Nabil Bello Sa'id. Nabil Bello Sa'id, kuma an haife ni a garin Kano, insha Allah. Na'am.
Malam, muna son mu ji inda ka yi primary ɗinka.
To, ni na yi primary a cikin Jami'ar Bayero Kano. Kun san biyu ke aiko? Akwai makaranta ta staff quarters a ciki. So a nan na yi primary ɗina. Na yi class 1 a Old Campus, daga baya kuma na ci gaba a New Campus. Suna da section guda biyu, akwai na Old Campus, akwai na New Campus. To ni a nan na yi har na gama, kuma ban yi class 6 ba. Iya class 5 na tsaya, sai na tsallaka na je junior secondary. Na'am.
Malam, muna so mu ji tsarin karatunka lokacin da kake yaro.
Kamar yaya? Ɗan ƙara fito da tambayar ka in gane sosai.
Muna so mu ji yadda tsarin karatunka yake lokacin da kake yaro.
To, lokacin da nake yaro, karatuna bai bambanta da irin karatun da kuka yi ba. Na yi karatu a makaranta haka cikin aji. Ina tuno malamanmu ta class 1, Mrs. Bello sunanta. Ita ta fara koya mana basic abubuwa na primary school, kamar letters, kamar numbers da words. Har karatu ma kusan duk a class 1 muka koya a lokacin. Ƙwarai, daga nan kuma muka ci gaba class 2, class 3, class 4 har class 5. Ina tunowa a lokacin da ina primary, ni ne na zama mai kula da gate. Kuma a lokaci ɗaya na taɓa yin timekeeper, ƙwarai da gaske. Kuma ina tunowa na taɓa yin monitor shi ma sau ɗaya. Ƙwarai da gaske. Sai me kuke so ku sani? Na'am.
Malam, shin lokacin da kana karatu waye ya ɗauki nauyin karatunka?
Ito gaskiya kamar yadda galibinmu iyayenmu ke ɗaukar nauyin karatunmu. Ni lokacin da na yi karatuna na primary, babana ya ɗauki nauyin komai. Amma da yake makarantar a cikin jami'a take, kuma babanmu yana aiki a university, to ba a biya mana kuɗin makaranta. So zan ce jami'a ta wani ɓangare ita ta ɗauki nauyin karatu. Amma abincin break da littattafai da sauransu, kun ga wannan duka babana ne zai mun. Na'am. Bismillah Muhammad.
Malam, shin ka yi karatu a ɓangaren addini?
Eh, na yi ba laifi. Na ɗan taɓa karatun addini. Mun yi makarantar Islamiyya. Dan mun dawo daga makaranta ta boko da safe zuwa kamar ƙarfe 1 in mun dawo. So da la'asar sai mu je makarantar Islamiyya mu koyi Ƙur'ani, Hadisi, Larabci, tauhidi da abubuwa dai da dama. Na'am.
Malam, muna so mu ji makarantar da kai sakandare kuma da malaman da ka tasirantu da su.
To, na yi sakandare a makarantar sakandare ta dai nan cikin jami'a ɗin. Abinda zai baku dariya, bara in ɗan baku labari na daga baya. Kun ga na gaya muku a BUK a Kano aka haife ni ko? So a cikin BUK ma aka haife ni. Kuma a BUK na a nan na yi primary school. A BUK na a nan na yi secondary school. Kuma alhamdulillah, da yake babanmu ma'aikaci ne a jami'a, to a cikin gidajen da ke cikin jami'a a nan muka tashi. So gaskiya kusan ba abin da muka sani sai karatu a wannan lokacin. Tun muna yara, karatu, karatu, karatu. Mun tasirantu da malamai da yawa, musamman a sakandare. Wanda zan iya tunawa da shi cikin sauƙi shine malaminmu, akwai wani malaminmu Ridwanu Robertson, Mr. Ridwanu Robertson. Wato Turanci ya koyar da mu. Yana da koyarwa sosai, ya iya koyarwa. So gaskiya muna tuna shi sosai, muna tuna irin da muka tasirantu da shi. Ya koya mana Turanci matuƙa gaya.
Malam, shin ka yi hadda Alƙur'ani kuma izu nawa ka haddace?
So alhamdulillah, na yi hadda Ƙur'ani gaskiya. Muna haddace Ƙur'ani cikin shekara 2003. Shekara nawa kenan? Waye zai lissafa mana? Shekara 19, kusan shekara 19. Na yi karatun Ƙur'ani. Asalin karatunmu na Ƙur'ani a Islamiyya ne. Mun yi haddar Ƙur'ani har kusan, ba zan manta ba, na karanta har cikin Suratul An'am. Bayan nan sai kuma na fara bin malamai a cikin gari. Na yi karatu wajen malaman Ƙur'ani irin su Gwani Kabir Yakub. Ban san ko kun san shi ba. Ko wanda ya san shi? Na yi karatun Ƙur'ani wurinsa, na gama haddar Ƙur'ani. Na yi karatu wajen Sheikh Muddathir Adam Shu'aib, shi ma yana cikin manyan malaman musabaka. Na yi karatun Ƙur'ani wajen Sheikh Rufa'i Uba Hamza Gabari. Su duka waɗannan malamanmu ne, mun yi karatu sosai a gurinsu. Kuma alhamdulillah sun koyar da mu. Bayan na je karatu Malaysia, na haɗu da Larabawa malamai irin su Sheikh Hubaib Al-Arifi. Na yi karatu wurinsa, wanda ma shi ya bani ijaza ta karatun Alƙur'ani. Kun san me ijaza? Ijaza ita ce za ka koyi Ƙur'ani, ka karanta shi gaban malami, malami ya maka gyare-gyare, ka iya shi sosai, ya ce da kai to yanda kai karatun nan yana ba da shaida cewa shi ma haka ya rawaito cewa malaminsa ya koya masa. Saboda haka ka rawaici Ƙur'ani daga malaminka, shi ma ya rawaita daga malaminsa, shi ma daga malaminsa, har izuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu ina da sanadi tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 32 insha Allah. Na'am.
Malam, da kana hadda Alƙur'ani, wace sura ce tafi baka wahala wajen hadda?
Sura, masha Allah, surar da tafi bani wahala, wai akwai su fa, ba ma ɗaya bace ba, amma dai wanda na fi tunawa, Suratul Qamar, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Tana baku wahala? Tana da ɗan wahala ko? Bayan ita akwai Suratul Mu'minuna, akwai Suratul An'am, ita ma kan ba laifi, ana ta ɗan gwagwarmaya da ita. To waɗannan dai surorin su ne zan iya cewa. Sai Suratul Dukhan. Suratul Dukhan wato wata irin sura ce mai ban sha'awa. Daga farkonta har ƙarshenta za ka ga akwai wata aya irin ta a wata sura, tun daga farko har ƙarshe. To da ka gama aya sai ka ji wata surar ta zo maka. In baka datsu ba sosai sosai, yanzu za ka je ka faɗa wata sura. Su wayannan su ne surorin gaskiya. Na'am.
Muna so mu ji mai malam ya karanta a matakin karatunsa na jami'a.
To abin da na karanta, na karanta ilimin tattalin arziki wanda ake cewa economics. Ya ake cewa economics ko?
Ko economics duka ana faɗa. Ko ka ce economics, ko ka ce economics. Economics shine Britain ɗin. So kowanne shi ilimin tattalin arziki ilimi ne da zai koya maka yadda ake alkinta dukiya. Yadda ake alkinta dukiya. Yanzu idan aka kawo abinci gidanku, aka kawo shi, za ku ga mamanku wani lokaci za ta ɗauka sai ta ɗaɗɗaure, ta ƙuƙƙulle, ta ajiye wancan, wancan ta ƙuƙƙulle ta ajiye shi, wani ta sa a firij, wani ta kai a daka mata. Wannan menene? Economics ne, amma na cikin gida. To akwai economics kuma na waje, na dukiyar al'umma. Ɓangarori ɓangarori ne kuma da shi masu yawan gaske. Akwai ɓangare na misali tattalin arziki wanda ya shafi a misali harkar ma'aikata, ya ake tattalin arzikinsu. Akwai tattalin arziki wanda ya shafi wato ainihin sinadarai da ake haƙowa. Akwai tattalin arziki wanda ya shafi harkar lafiya. Akwai tattalin arziki wanda ya shafi ɓangaren banki. Akwai tattalin arziki wanda ya shafi ɓangaren gwamnati. Akwai tattalin arziki wanda ya shafi ɓangaren siyasa. Da yawa suna nan. Ɓangarori ne da yawa, abubuwa ne da yawa a cikin tattalin arziki wanda ba za ka iya sanin komai ba. In ka gama karatun tattalin arziki kuma sai ka ɗauki wani ɓangare ɗaya, sai ka je ka ƙware, ka gwanance a kansa. Na'am.
To malam, kai wani fanni ne, wani fannin tattalin arziki ka je ka karanta a kai?
Yawwa, fannin tattalin arzikin da na karanta, wato wani abin sha'awa, tun ina digiri na na farko, tunda a digiri na farko komai za ka karanta shi, duk kowane ɓangare za ka ɗan tattaɓa shi, za ka taɓa nan, za ka taɓa can, za ka taɓa can. Amma tun wannan lokacin nake da sha'awa aiki a banki, da aikin harkar kuɗi, da harkar wato ainihin yadda za a yi a sarrafa dukiya. Duk wannan yana ban sha'awa ƙwarai da gaske. To shi yasa bayan na gama karatuna na farko, na digiri na farko, da zan zo masters, sai na yi masters a ɓangaren kuɗi da harkar banki. Shine banking and finance, masters in banking and finance. Me na ce? Masters in banking and finance. So shine abin da na karanta, wanda kuma kusan har yanzu a kansa nake. Na'am. Bismillah.
Malam, muna so mu ji a wane banki kake aiki a yanzu.
To a yanzu haka ina aiki a bankin Jaiz. Kun san bankin Jaiz? Shine banki na musulunci na farko a Najeriya, wanda an gina shi ne a bisa tsari da aka gina shi daga Ƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda babu tsari na riba a cikinsa, babu tsarin interest a cikinsa. Shine banki na farko wanda kuma kusan yanzu shekararsa 10 da fara aiki. Na'am.
Malam, ka ce ka je Malaysia. To me ya kai ka Malaysia?
Abin da ya kai ni Malaysia, na je na yi karatu a can, wanda a can na yi masters na biyu. Domin masters ɗina na farko a nan na yi shi a Najeriya. Sai na je Malaysia na yi masters na biyu. Masters ɗin da na yi kuma na yi shi ne akan ɓangaren tsarin bankin musulunci. Masters in Islamic Banking and Finance. Shi wanda ne a Najeriya sunansa Masters in Banking and Finance, babu Islamic a ciki. Masters ne wanda ya game gaba ɗaya tsarin na musulunci da wanda ba na musulunci ba. Da na je kuma Malaysia sai na yi akan Masters in Islamic Banking and Finance. Daga baya kuma na yi PhD a Islamic Banking and Finance. Kusan na je Malaysia yaushe? 2012 na je Malaysia, kuma na gama karatu na kusan gaba ɗaya a 2019. Shekara kusan 7 kenan ko? Kusan 7 kenan. Amma na dawo tsakankani, na sake koma daga baya. Na'am.
Malam, za ka ga ana samun interest a tsakanin banki da banki. To me yake kawo hakan?
Wani irin interest kake nufi?
Na riba.
Na riba. To shi tsarin banki, wato wanda aka saba da shi, an gina shi ne akan tsarin a baka kuɗi bashi, ka dawo da shi Ka bayar da riba a kai, ka bayar da interest a kai. Saboda haka alaƙar ka, alaƙar banki da banki ko alaƙar mutum da banki a irin wannan yanayi alaƙa ce ta mai bashi da mai karɓar bashi. Yanzu misali, Mahir, idan na ɗauki ₦10 na baka, na ce gashi na baka bashi. To ƙa'ida shi ne in za ka dawo min sai ka dawo min da ₦10 ko? Amma in na ce sai ka dawo min da ₦11 ko ₦12, to wannan abin da ya ƙare shi ake cewa interest. Kun gane? To akan wannan tsarin aka gina yawanci bankuna na wato ainihin da muke gani a duk wannan a ƙasa tamu da duniya ma baki ɗaya. Daga baya ne malamai suka yi ta cewa ai wannan tsarin da ake yi bai dace da koyarwa ta addini ba, sai aka kawo tsarin kasuwanci maimakon tsarin bashi. Saboda haka maimakon in ka je banki a baka bashi, sai a siyo maka kaya a sayar maka. Ina fatan mun gane. Saboda haka shine bambancin, kuma shine yadda aka yi ake samun wato ainihin interest kamar yadda ka tambaya. Na'am.
Malam, shin kawai yanzu idan ɓarayi suka fasa banki suka saci kuɗi, to za a biya mutumin da ya yi ajiya a cikin bankin ne ko ba za a biya shi ba? Bankin zai biya shi kuɗin shi ko ba zai biya shi ba?
To ya danganta. Akwai wanda banki yake biya, akwai wanda banki ba zai biya ba. Idan banki ya shiga ya wato ainihin durƙusar da wato yan fashi suka shiga suka saci kuɗi. Kusan yanzu kuɗi ma ya canza. Shine abin da ya kamata ku gane. Yanzu kuɗi ba na takarda ba ne. Yawanci kuɗi a lambobi suke, kuma ba wai cikin banki in ka shiga yanzu za ka gan mu da store na ajiye kuɗi ba. Yawanci ba haka ake a banki ba. Iya na ɗan buƙata ake kawowa a ajiye. Kuma in ba asara ta yi girma ba, to gaskiya galibi banki shanyewa yake yi. Zai shanye wannan asarar, ba za a ma gaya muku an yi wannan asarar ba. Amma idan banki ya yi asarar babba ce da za ta iya durƙusar da banki, to dole ta shafi wanda ya ajiye kuɗinsa shi ma a cikin banki ɗin. Na'am. Bismillah, Malam Muhammad.
Malam, shin akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a cikin ma'aikatar ku?
To gaskiya babu wani ƙalubale, alhamdulillah. Kusan abubuwa suna tafiya cikin nasara yadda ake buƙata. Shi aiki ba ka rasa shi da ƙalubale. Ƙalubale dai da zan iya tunowa wanda yake shi ma ba wani babba ba ne, shine na sanda ina Abuja ina aiki. Kasancewa ina Abuja ina aiki kuma iyalina suna Kano a lokacin, kuma ina da ayyuka a Kano. To sai ya zama kullum kana kan titi. Za ka je ka dawo, wani lokaci za ka zo weekend ran Juma'a, ran Lahadi ka koma. To wannan kan akwai wahala ƙwarai da gaske. Ga shi lokacin musamman shekara bara ɗin nan da kuma bariya da aka yi ta samun matsalar kidnapping da tare mutane a hanya. To wannan kan tabbas yana cikin manyan ƙalubalen da ba zan iya mantawa da shi ba. Amma dai alhamdulillah shi ma ɗin ba wai ya takura ba ya hana an yi aikin ba. Alhamdulillah an iya maleji da wannan yanayin kuma ya zo ya wuce insha Allah. Na'am.
Malam, da kafin ka zama banka wasu ƙalubale ka fuskanta?
Ito, kafin zama banka ni da malamin jami'a ne. A jami'a nake aiki, a jami'a nake koyarwa. Kusan na yi aiki da jami'a shekara 12. Saboda haka daga baya ne ma na yi joining na zama ma'aikacin banki. So ba wani ƙalubale alhamdulillah. Kuma muna son aikin jami'a har yanzu, kuma muna fatan wata rana ma za mu koma mu ci gaba insha Allah. So gaskiya ba wani ƙalubale sai dai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Malam, ka ce ka yi koyarwa a jami'a. Me ya ja hankalinka kai koyarwa?
To alhamdulillah, koyarwa ai kusan in ce a jininmu yake. Tun tasowanmu muke koyarwa. Ina ga tun ina shekara 14 nake koyarwa a Islamiyya. Saboda haka na daɗe ina koyarwa, kuma musamman koyar da Alƙur'ani mai girma. Koyarwar jami'a ban ma fara ta ba sai wajejen 2012, 2013.
Kuma shi ma abin da na koyar ɗin ɓangaren bankin Musulunci ne. Shi na ta koyarwa a lokacin har kusan 2019, lokacin da na bar jami'a na koma kuma ina ayyukana na banki. Saboda haka koyarwa zan iya cewa muna yin ta ne saboda mu tarbiyyantar da yara, saboda mu samar da al'umma managarciya, saboda wato ainihin ku kuma a koyi ilimi wanda zai zama mai amfani a gare ku insha Allah. So wannan shi ne. Na'am. Malam Muhammad.
Malam, muna so mu ji me yake kawo naƙasu a cikin tattalin arzikin Najeriya.
To, dalilan da ke kawo matsala a cikin tattalin arziki a Najeriya suna da yawa tsakani da Allah. Amma dai abu na farko shine rashin shugabanci na gari, wanda Allah ya ba mu abubuwa da dama a wannan ƙasar. Muna da mineral resources. Kun san mineral resources? Mineral resources. Mun san mineral resources? Wa zai bani misalin mineral resources ɗaya a Najeriya? Kuma in tambaye ku. Na'am. Crude oil ko? Muna da mai, muna da fetur. To muna da arziki a ƙasar nan mai yawan gaske. Muna da abubuwa, har gwal ana haƙowa. Amma za ka sha mamaki me yasa arzikinmu ba ma amfana da shi yadda ya kamata. So a gaskiya shine rashin riƙon amana yana daga ciki. Wasu daga cikin wanda aka danƙa musu amana su kula da al'umma ba sa kula da shi yadda ya kamata. Amma idan ka duba za ka ga duk tsare-tsaren da aka yi na a kyautata tattalin arziki a wannan ƙasa tamu, a gaskiya akwai su. Abin da babu shine waɗanda za su zo su dage su tsaya, su ga an yi gaskiya, su ga cewa wannan arzikin kowa ya same shi, su ga an raba shi yadda ya kamata. Shi yasa muke son mu samu matasa irin ku wanda za su taso da kishin ƙasarsu, da kishin addininsu, da kishin al'ummarsu, domin su ga cewa in sun samu dama sun yi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu, su san cewa amana ce kuma su sauke ta yadda ya kamata.
Yawwa. Assalamu alaikum malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ana ta tambayoyi amma lokaci ya riga ya ƙure. Mun gode da wayannan amsoshi da aka bamu. Duk da tambayoyin ba su ƙare ba, amma muna fatan za mu ƙara gayyato malam wani shirin namu na gaba saboda ya amsa mana ƙarashin tambayoyinmu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Ni ma na gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka, Allah ya nuna mana kun zama manyan jagororin wannan al'umma waɗanda za su tallafe ta ta zama al'umma managarciya. Assalamu alaikum.